أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana jawabi a daidai wannan lokaci, musamman na wannan rana mai albarka, domin ci gaba da kawo wato mas'aloli na addinin musulunci, musamman mas'alar da kwana biyu yake tarawuji a duniya ga baki ɗaya, musamman ta nan duniyar da Hausawa suke ji, shine zancen batu akan Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. Allah ya ƙara ma Sheikh Nasir Kabara yadda, Allah ya ji kansa. A yau ‘yan uwa idan sun ga topic na zamu tattauna shine darussa wanda ya kamata mutane su ɗauka a cikin rayuwar Malam Abdul Jabbar, wanda wayannan darussa abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda za mu ɗan tattaɓa ɗan daidai wa daida, amma abu ne wanda ya fi ƙarfin mutum ya karanta littattafai a kansa. Domin Malam Abdul Jabbar kowa ya san irin abubuwa wanda suka kai shi ya shiga ga irin wannan gona ko ya shiga wannan jeji, ya taka wannan babban layi mai haɗari, shine alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba komai ba ne ya kai shi ga irin wannan haɗari, wanda da an san shi mutum ne wanda ya shahara da sunan difa'i ga janabin Annabi Muhammadu, ya shahara da kai hari da farmaki ga wasu firka wanda suke da mummunan aƙida a littattafansu, ya shahara da ƙoƙari ya irin wannan. Amma saboda wasu irin abubuwa wanda duk wanda ya hau kai sai ya karye, wannan abun ba kawai ba ne, shine girman kai. Idan Allah ya jarabce ka da girman kai da rashin jin shawara da neman girma, wannan babu irin fitinar da ba zai kawo maka ba. To babban abin da ya faru shine Malam Abdul Jabbar ya haɗu da wannan targaɗe a hanya, sai ya zamo zabarin mabiya shi ya ja shi. Wanda abin da ya sa za mu ɗan taɓa wannan kaɗan, malamai da yawa wannan darussan da suka faru akan Malam Abdul Jabbar to har yanzu ba ta ƙare ba, kuma suna nan, kuma kowaye ne ya iya hawa kai wannan zamewar da ta ja shi za ta kai shi inda ba zai iya fita ba. Na farko shine mutum ya zamo da sunan mai da'awa ko malami, amma burinsa yaya zan yi na gamsar da wanda suke gabana, in ma 'yan kowaye ko kuma in ba kowaye ba, ko ma waye ne wanda za su zaunar da a gabanka, ya zama burinka so kake ka gamsar da wasu ba Allah ba. Burinka so kake ka gaya ma wanda suke jinka abin da za su yi kabbara. Burinka shine so kake ka gaya wa mutanen da suke jinka abin da za su ce kai malami ne, ka iya rashin mutunci, kai uslubi na tashanci, kai uslubi na rashin girma, kai ka kambama abin da ba haka yake ba, domin burinka ka gamsar da waɗanda suke gabanka, ka nuna ka iya faɗa, duk abin da za su zo da shi za ka ba su kariya, duk abin da za su saba da shi za ka saba da wannan abin ko da ba haka ya bayyana maka ba. Wannan shine babban abin da yake ruguza malami, ba kuma komai yake kawo shi ba, shine kwaɗayi da neman girma. Idan kana son ana girmama ka, idan kana son ana ce maka malami, idan kana so ana ce maka kai ne bayan kai babu kowa, kowaye kowaye, to za ka zamto kana bibiyan mutanen da suke sauraron ka ne, ba kana bibiyan saƙon da kake karɓowa ba ne daga Allah zuwa ga mutane wanda Allah ne halicce su. To wannan babban haɗarin da Malam Abdul Jabbar ya fara riska a rayuwarsa shine wannan fitina. Fitina mafi girma shine rashin ɗaukan karatu a gaban malami. Rashin ɗaukan karatu a gaban malami. Wannan matsala ce mai mugun haɗari wanda karatunmu da muka ɗauko akan Albani za mu zo da ta ƙara tabbatar mana da wannan. Amma ga Abdul Jabbar a ma'aunin farko wanda bai ɗauki littafi a gaban malami ba, ya zamto yana amfani da ƙwaƙwalwar kansa da kwanyar kansa, kamar yadda Dr. Matbuli Shehu Kabara ya faɗa yake cewa mun ɗauki wato wannan Bukhari a gaban malam, amma Malam Abdul Jabbar bai ɗauki karatun littafin Bukhari a gaban malam ba lokacin da muke ba ma yi tare da shi. Wannan haɗarin to duk ɗalibin ilimi ya kiyaye shi. Kar ka kuskura.
Ka zamo kana ɗaukan karatu ne daga fahimtar kanka, ko kuma kana ɗaukan karatu ne daga ganewarka kawai. A'a, ka zama kana da magabaci wanda zai fassara maka, ya nuna maka daidai, ya nuna maka yanda ba daidai ba. Wannan shine babban matsala mafi girma wanda zaka ga an ja hadisi, an mata fassara, an murɗa ta, an cire kan hadisin, an ɗauko kan wani abu an ɗaura wa hadisin, sai a ce kuma a hadisi aka gani. Wanda babban abin da yake faruwa shine rashin ɗaukan karatu a gaban malami da kuma jin kai malami ne ka gamsu da fahimtarka. Wannan shine haɗari na biyu, ko in ce haɗari mafi girma da ya sake riskan shi ko Malam Abdul Jabbar, Allah ya tsare mu. Sannan bayan wannan shine rashin ɗaukan shawari. Idan mutane ba su manta ba, karatutukan da muka dinga yi a baya, mun jima duk mas'alar da muka tattauna, idan muka buɗe ta, muka fayyace ta, muka zo wa duniya cewa wannan abun babu shi, Abdul Jabbar shi ya kawo sa ya gaya wa Annabi Muhammadu. Mukan buɗe babi guda a ƙarshe domin ba shi shawara, mu ce malam ka janye wannan magana saboda wannan abin da ka faɗa babu shi. Amma sai yaki jin shawara, yaki bin abin da ya kamace shi a wannan lokacin, da ba a kai ga wannan jin kunya a duniya ba, da a duniya ma ba a ji kunya ba, a rufin asiri za a koma lahira kuma Allah subhanahu wataala ya laddafa mutum domin yayi jihadi da zuciyarsa ya ga gaskiya. Sai ya zama an bar wannan abun. Za ku ga gaskiya, ku gaya wa mutum da soyayya, ku gaya mutum da ladabi. Kai ka zo da karatu amma ka kankar da kanka, ka nuna wa mutum burin ka ya shiryu, ba burin ka fitina ko hadarin da zai je, kuma ba burin ka ka ɗaukaka da abin ba. Burin ka ka zo ka yi hiyarin, bai ma nuna ya ji ba, amma da kenta tun da ya gane haka sai ya janye wannan kalaman. Ba sai an kai ga cewa sai mun zauna da wane, sai kaza sai kaza, wanda wannan abin ana ganin kamar ɗaukaka ne, amma kaskanci ne, mazalla ne, maskana ce. Wanda wannan yana daga cikin haɗari mafi muni wanda ta ja Malam Abdul Jabbar ya fito a irin wannan rigan. Ashe dukkanin malamin da zai ga gaskiya da gangan ya take, yana nan tare da jin kunya a duniya kafin nan ya je lahira kuma ya ga hukunci. Wannan yana daga cikin haɗari mafi muni wanda yana daga cikin darasi ne ga ɗaliban ilimi, musamman malamai masu wa'azi. Kar ka dage duk sai ka zo da sabon fahimta. Wannan shine babban fitina. Ka dage sai ka fi malamanka ilimi. Yaya zan yi in zo da abin da malamai na ba su gano ba? Yaya zan yi? Duk wanda ka gansa na wannan fahimtar, insha Allahu ba a jima ba zai tinkari fitina wanda yake mai mugun ƙarfi, wanda bai isa ya tsallake wannan fitinan ba. Abin da yake faruwa irin wa'innan abubuwan da suke faruwa, wannan yasa Malam Abdul Jabbar ya dinga kiran a fito a zauna a yi muƙabala. Lokacin da aka zo aka yi zama da shi, gwamnati ta ce ta dakatar da shi, sai ya ce shi ba a masa adalci ba, har sai lokacin da aka tara malamai ya ƙure su. Kuma babban abin da ya kawo wannan, da a ce lokacin da ya kiran malamai sai ya zamo ya kwantar da hankalinsa, ya yi kira ne na neman gaskiya, ba kira na alfahari ba. An ji lokacin da ya fito yake cewa zai iya biyan tikitin jirgi daga nan Najeriya ya tashi ya je shi har yanda zai samu Alhafiz Ibn Hajar. Ya ce wallahi zai je kura Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Wa ma adraka man huwa Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani? Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari. Malam Jabbar yake cewa zan tashi da jirgi dan biya da yana da rai, zan biya kuɗin jirgi in je in kure shi Fathul Bari dai ka dubi littafin nan. Yace zan je in kura Alhafiz Ibn Hajar in sashi in ina. Ya faɗa haka kan al-Imam Suyuti, ya ce munafiki ne. Ya faɗa haka akan manya-manyan malamai, gima-giman malamai, wanda shi kansa ya san a lokacin da yake faɗi zuciyarsa tana nuna masa cewa wallahi wannan abin da kake faɗin ba haka ba ne ba. Sannan ya kan irin su al-Imam al-Bukhari, wanda malamai ne masu imani, sun rubuta hadisin annabi, sun yi wa manzon Allah hidima. Ya ɗebo kashin kaza ya shafa musu cewa suna sukan annabi. Ya tsallake ya tafi kan sahabban annabi irin su Sayyidina Anas ibn Malik, irin su suna nan daban-daban, ya ta sahabban annabi Muhammadu, wanda hatta kai ga kuma ya koma jingina lafazin yanda kamar misali a zama zaka je ya ce wannan magana hadisi ne wanda a fannin malamai akwai muqayyadi akwai mutlaqi. Wa hadisi muqayyadi ko mutlaqi, idan mutlaqi ya zo zai ba da umarni ne ga baki ɗaya, muqayyadin ya zo kuma zai rage umarni. A lokacin ba da bayani sai yake cewa lallai wannan hadisin dole in ma ya zamo sahabin da ya rawaita ya ƙarya ko kuma wanda aka rawaito daga gare shi ya ƙarya. Kaga irin wa'innan duk yana daga cikin haɗarin da ke damun mu a matsayinka na ɗalibin ilimi, abin da baka gane ba ka lazimta cewa in baka gane ba ba daidai ba ne ba. Wannan yana cikin fitinar da ya same mu.
Shi yasa muke gani wa mutane, kai ƙoƙari ka wakilta manya na gabanka wanda suka gama da duniya lafiya. Wa'innan za su taimake ka wajen rayuwanka ta yi kyau, addinin ka yayi kyau, kuma ka riski Allah lafiya. Wannan shine abu na farko da ya kamata ƴan uwa, idan mutum yana ɗalibin ilimi, ya duba wannan abun. Wannan darasi ne mafi girma. Darasi na gaba shine Malam Abdul Jabbar harshensa sai ya zamto ya sakar da ita da wanda yake masoyi, da wanda yake maki, da na kusa, da na nesa, da wanda yake malami, da jahili, dukka uslubi ɗaya yake tafiyar da su ta hanyar yanda wannan uslubin zai cutar da wa'innan malaman, burinsa ya aibata su, ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ya ƙirƙira musu abin da ba su faɗa ba. Wannan bala'in yana daga cikin bala'i mafi muni wanda yau ta sa da kansa ya yi ikirarin ya yi ɓatanci wa Annabi Muhammadu. Idan ba ku manta ba, kwanan nan an yi wannan abubuwa wanda ba zan buga misali ba, amma kowa hankalinsa zai hararo. Haka kawai za a kirkiri magana a ce yanzu kamar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya karantar da mutane san Annabi Muhammadu, yake da kundaye na duniya na yabon Annabi Muhammadu, wanda hatta makiyansa sun yadda, wanda ganan Ɗahir Mai Gari ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu malami ne, amma yana daga cikin abun da yake damunsa shine yawan yaban Annabi Muhammadu. Amma sai da ya lakaba masa cewa yana sukan Annabi Muhammadu ne, yana zagin Annabi. Yayi haka wa irin su Imam Bukhari, wanda su malaman hadisi ne. Yayi haka wa irin Anas ibn Malik, wanda kam sahabban Annabi in ana maganan wanda ya rawaita hadisai na nuna girman manzon Allah, to Anas in bai zo a matakin farko ake kawo shi, domin yana daga cikin wanda suka fi kowa rawaito hadisi a cikin nuna girman manzon Allah. Abu Huraira ya fi shi rawaito hadisi na hukunci, amma hadisin da ke ishara ga girman manzon Allah, to babu irin Anas ibn Malik. Ya nemi ya kwarzane shi, ya riyakice shi, kamar irin su Jabir ibn Abdullah, wanda su ma sun rawaito hadisai na nuna girman manzon Allah, duka aka rushe su aka ce zagin Annabi suka yi. Wannan abin yasa Allah ya yi wani abu ɗaya, wa kafa Allahu al-mu'mina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Su waradda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Bayin Allah idan ka ruguje su, ka musu wani sharri ko ka musu bakin fenti, fentin nan kanka zai dawo. Wani yana cikin abin da yasa duniya yadda ta yi ijma'i cewa Abdul Jabbar hadda shi kansa, ba duniya ba, hadda shi kansa ya soki Annabi Muhammadu, ya ci mutuncin ma'aiki. Wannan a lokacin da aka zo a zama, to sai ka janye alfahari cewa duk duniya babu kowaye babu, sai ka janye wa'innan kalmomin, ya zamto Allah ne a gabanka da Annabi. Da tun a farko da wa'innan kalmomin kake faɗi, yau duk wanda yake maka samun daman isgili ya samu dama ne saboda kalamunka da ka faɗa a baya maka ilzami da su, yake maka hukunci da su. Amma matsalar da yake faruwa shine alfahari yana sa duk girman malami, duk girman malami ka ce duk duniya, duk duniya, kowaye ni ne kaza kaza, alamun ya fara hawa kan halaka. Malamai ba su cika irin wannan alfaharin ba, amma abun da aka fi ijma'i a kayi, malamai masu kan haka ito ne da hanyar kankar da kai ga Allah. Da ana yi a wannan zamani, ganin Maulan Musharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda duniya ta sallama masa da ilimi, da ya kai yana irin wannan abun, amma idan zai magana zaka ga yana yin shi cikin kankar da kayi, saboda menene? Sanin girman Allah da sanin wannan ilimi jeji ne mai faɗi. In dai Annabi Allah zai na ce mishi wa qul rabbi zidni ilman, to ashe babu wani malami da yake ganin zai buɗe kafansa yayi tafiyar takama a jejin ilimi bai bata ba, babu wannan malamin. To wannan bala'i yasa har aka zo ga maganar muƙabala, alfahari ta yi tasiri, wacce wannan alfahari ta cikin abin da ta karya lago. Amma ai ba abin kunya ba ne dan malami ya zo shi da dalili. Misali, ba abin kunya ba ne yau a ce da Malam Abdul Jabbar hadisan nan da ya ɗebo su zuwa ya ce hadisan nan ba su inganta ba, amma ga hanya kaza da ya bi, hanya kaza da ya bi na ilimi, kuma tare da kankar da kai ga Allah, tare da nuna cewa ba wai ilimi ne wanda duk duniya shi kaɗai ba ne ba. Wallahi ko mu iya abin da za mu yi sai dai mu ɗauko hadisan mu ce wannan abin da ka zo da shi akramakumullahu kuskure ne, dalilan ka rauni ne, nan nan rauni ne, kuma zai karɓa da tare da girma da izza, kuma mu ce masa malam. To amma sai ya zamto a'a, akan zo ne da niyyar da a rushe duk malamai, ni kuma in gina kaina. To wannan yana ci abin da yake kawo babban illa wanda yake faruwa. Darasin da za mu sake ɗauka kafin mu ci gaba, darasi wanda za mu ɗauka a ciki shine al'umman musulmai a yau matsalar su su ne maganin su. Al'ummar musulmai ita ce maganin matsalarta.
Ashe musulunci yau idan kaga ana wannan rarrabuwan kayin, yau idan kaga ana cewa kaza ya dame mu, kaza ya dame mu, matsalan ya faru ne na warewan musulmai. Musulmin da zai fara zuwa ya kalle ka ya ce maka kafiri, ashe ƙarya yake, kai ba arne ba ne. Dan izala yau ya yarda za a zauna kujera da wanda yake ce masa mushriki, dan bid'a, arne, musulmi dan ɗariƙa mai la ilaha illallah, kullum wanda ya fi ka faɗin la ilaha illallah, amma za ku zauna da shi ka ce masa mushriki, ka ce masa ɗan bid'a, ka ce masa arne, ka ce masa kaza, ka ce masa kaza. Yau ka yarda cewa shi zai zauna ya bawa Annabi Muhammad kariya? Ashe wannan maganar kan tun farko ka gina su akan ƙarya ne, ka gina su akan ba daidai ba. Wannan ya nuna maka cewa Malam Abdul Jabbar ya ba da darasi wa 'yan izala da suke tafiya akan cewa duk wanda ba su ba arne ne, duk wanda ba su ba kafiri ne, duk wanda ba su ba mushriki ne. Tunda dai yau kowa ya san wata kalma da ta yi yawo da sunar maja, ma'ana an haɗa kai, da gaske ne an haɗu kai akan cewa abin da ya zo da shi ɗin nan ba musulunci ba ne, ridda ne. Yau gashi su da kansu sun tabbatar wa duniya cewa ashe mu ɗin nan da muke la ilaha ba arna ba ne, kawai saɓanin fahimta muka yi da su, su kuma suka ga me ya kamata su ɓata mu da shi, sai suka ce muna bautan shehunai. Amma mai bautan shehunai kuma shi da ka zo da shi a ce a kare manzon Allah? Wannan ashe karatu ne mai girma, babban darasi ne ga duk wanda yake da wannan haukan tunanin, mental tunani da kake yi na cewa wanda ba dan izala ba ne arne ne. To ashe kai ma mental ne, tunaninka na mahaukata ne. Inda na masu hankali ne zaka gane cewa ashe arne ba zai zo ya kare manzon Allah ba. Abin da zai tafi na gaba shine wannan ya bayyana mana karara. Yau sai gashi nan ana zama an cire gaba, ana murna, ana tari, ana dariya, ana ashe duk wannan abin da rabba kan nan da gangan aka yi, wallahi da gangan aka yi. Ita ma darasin da damu ɗauka daga gwamnati shine duk fitinan da aka samu na rabuwan kai yau, gwamnati ita ta ƙara ƙarfafa wannan lamarin. Tun shekaru ɗaruruwa baya, ɗaruruwan shekaru baya, gwamnati tana da ikon ta daƙile dukkanin saɓanin musulmi, amma suka yi amfani da wannan ta hanyar siyasa. Idan mutum ya tashi a yau, za ka samu malamin da ya shekara 30 na karantarwa, shekara 30, ko kuma ka samu da shekara 40 na karantarwa, ko ka samu da shekara 60 na karantarwa. Iyayenmu sun doshi shekara 70 zuwa 80, tun na matashi yake karantarwa, yau gashi yana kusan 90, amma kuma na karantarwa bai daina ba. Yaro ɗan unguwansu wanda ya yi firamaren gidansu bai gama ba a gidan, zai tafi kawai ya dawo, da ya dawo kawai sai ka ji kuma yaron nan ya zo, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu kaza kaza kaza. Da ya gama sai kawai ka gansa da babban moto, kaga an gina masa katotan masallaci, kaga gwamna ya zo wajensa, kwamishina ya zo wajensa, in dai magana nan yan boko suke, saboda menene? Wai ga irinsu wanda za a zauna a yi tarihin batsa da shi, wanda za a je gidan rawa tare da shi, wanda za a fita kasan waje da sunan an je umra tare da shi, amma an san me aka je yi. Duk wa'innan sai aka watsar da malamai, aka ebi wa'innan yara din wanda ba su san addini ba, san girman malamai ba, sai aka mai da su su ne jagorori. Ashe da a ce tun farko gwamnati takan sa ido idan mutum ya zo da saɓanin addini ta takura wannan mutumin. Tuntuni da an yi tsiye ma wanda suka gabata a baya, wanda suka nuna cewa wanda ka aure yar ɗariƙa gwamma ka aure kirista, wanda suke cewa haramun ne ka ci abincin maulidi, wanda suke cewa haramun ne musulmi ɗan uwanka ya yanka abinci ka ci, wanda suke cewa inda da a jero wa'innan, a ce tun farko an yi zama da su irin wannan zaman, wala da fitin nan bata kawo yanzu ba. Sai a saka ido, sai abu ya girma, bala'i ya kai inda ya kai, sai kuma kaga an dawo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu gashi gashi gashi. To wannan ya nuna maka cewa malamai in suka cire son zuciya suka haɗa kai, suka haɗu akan kalma ɗaya, da su yaƙi dukkanin wata fitina da ke faruwa. Dukkanin wani malami da ya zo da son zuciya, da su tunkare shi kuma da su ruguza shi. Saboda me yasa? Da su nuna wa duniya abin da ya zo da shi ɗin nan ba daidai ba ne ba. Darasi na gaba, da mu fahimci cewa ashe idan har kowace tafiya za ta nuna nata, wannan namu ne. Misali, kamar yadda yanzu Abdul Jabbar ya fito ne daga gidan sufaye, ya fito ne daga gidan ɗariƙa, ya fito ne daga gida na ilimi, amma ya saba da musulmi, ya soki annabi, muka ƙi ɗaga masa ƙafa, muka hana sa bacci, muka dage da dalilai, Allah har ya saman mana da shi, yau gashi ya tuba.
To za ku yi mamaki da a ce haka izala suka dinga yi ma irin wanda suka zagi Sayyidina Aliyu. Mun danna murya wanda zagi Sayyidina Aliyu a karatun da muka yi, wanda muka yi na cin ha'inci da aka yi na cin amanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, saboda ba da mafaka da ake ma wanda suke zagin annabi. Mun danna muryar wanda ya zagi Sayyidina Aliyu zagi na uwa uba. Mun danna muryar wanda ya zagi annabi zagi na cin mutunci. Mun danna murya, mun danna murya, amma su ƴan uwansu sun ce ɗan ƙungiyar mu ne. Ashe wannan yana maka cewa Abdul Jabbar da ce ƴan ɗariƙa sun cije suka ce kawai ɗan ɗariƙa ne ya ci yayi abin da ya ga dama, da ba wanda ya sai nasara. Nasarar nan ta samu ne saboda mu ɗan ɗariƙar kanmu da ƴan uwansa Ƙadirawa duk sun tashi sun ce Abdul Jabbar abin da kake ridda ne, kafirci ne, taɓa kimar manzan Allah ne, ba mu zaɓe ka muka bar manzan Allah ba. Ashe da su ma wahabiya da su dafa wajen irin wannan lamarin, da masu cin mutuncin annabi da sunan izala da duk sun daina wannan abin, da an zo ƙarshe. Wannan darasi Abdul Jabbar rayuwansa ya karantar da mu wannan abin. Ashe sai aka samu matsala daga wannan yayi barna, kana fara magana a ƴan uwansa su fito ce a kana cin mutuncin malamin mu ne dan ba dan kungiyan ku ba ne. Kaga kuskuren da muka samu, wannan matsala ne mai girman gaske. Matsalan abin da za mu ɗauka darasi na gaba shine, ashe malamai da su iya haɗa kai. Ashe dukkanin saɓaninmu da yawa, saɓaninmu da muke yi saɓani ne na wasa, ba saɓani ba ne na gaske. In dai da a samu ɗan izala ya zo ya zauna a gefe, ɗan ɗariƙa ya zo ya zauna a gefe, sannan duniya na izala da ɗariƙa dukkunan suna gu ɗaya, me da mu ji akan annabi mu annabi Muhammadu? Ashe akwai saɓanin da muke da shi wanda dukkanin saɓanin da ba tushe ba ne, ashe da mu iya watsarwa mu yi rayuwa kamar yadda kowane addini suke yi, duk da muna da wannan saɓanin. Amma sai muka ƙi yadda, sai muka yi amfani da wannan saɓanin, muka riki wannan saɓanin ya zama mana jigo wajen in mutum na so ya yi siyasa sai ya fito cewa na ai ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, sai a yaɗa a ce ba za a yi shi ba. Kuma ko da wannan ɗan giya ne, ɗan caca ne, sai ya fake da ƙungiya ko ya fake da wata jama'a, sai wannan jama'an su watsar da shi. Wannan ashe babban matsala ce wacce da ƴan uwa sun gane, musulmai su gane wannan fikirar, su gane cewa alaƙar mu da saɓaninmu ba zai hana mu cure gu ɗaya ba. Saɓaninmu akwai saɓani na addini da muka yi daga tushe, akwai saɓani da muka yi shi daga reshe. Ashe da mu gane wannan abun, ashe da rayuwarmu za ta ƙara yin kyau, alaƙar mu na musulunci zai yi kyau, musulmai za su yi nasara akan maƙiyansu wanda suke na duniya ga baki ɗaya. Inda za mu iya gane cewa wannan matsalar ta musulunci ce, wannan matsalar ta kafirci ne, sai mu haɗa kai a wajen da yake mai kyau, wajen da aka samu saɓani a wayar wa juna tare da girmama, kamar yadda Abdul Jabbar a zaman da aka yi ba zagin uwa, ba zagin uba, ba cin mutunci, kawai an yi ardin littafi, shi kuma ya zo aka ce ya kare bai kare ba. Ashe da za a yi wannan yan uwa, ashe da zai zamo mun ɗauki babban darasi daga rayuwar Malam Abdul Jabbar. Darasi na gaba wanda za mu gane a cikin wannan dalili shine ashe ba wai faɗi ba ne idan kai laifi ka tuba. Idan kai laifi ka tuba, ashe ba faɗi ba ne. Yau Abdul Jabbar da kansa ya tabbatar wa duniya yana cin mutuncin ma'aiki. Dan Allah ku auna, ku duba kwanakin baya da yake ta cin zarafin manzan Allah bai yaddan ba, da yau yaushe fi kima. Wallahi dukkinka da Allah idan ka kalli fuskarsa, kaga yanda yayi gumi, kaga yanda ya shiga cikin damuwa, kaga yanda wallahi da ka gane cewa Malam Abdul Jabbar abin a tausaya masa ne, ba wanda yanzu ya kamata a wulaƙanta shi ba ne. Za ka gane haka. Kuma tuba ‘yan uwa kamar yadda muke faɗi shine tuba Allah ne yake karɓa. Ba wanda yake da ikon ya ce Abdul Jabbar ya tuba Allah ya yafe masa, a'a babu wanda yake da wannan ikon. Sai dai a kyautata zaton Allah zai yafe masa, domin layin da ya taɓa Annabi Muhammadu ne. Kuma kowa ya san menene mauƙifinmu akan wanda ya soki manzon Allah, wanda mauƙifinmu nan mun karanta shi akan Abbas Jega, kuma ba za mu canza wannan mauƙifi ne wanda duniya a kansa musulmai suke, wanda Qur'ani ya tabbatar, ijma'in malamai ya tabbatar. Abdul Jabbar da ya zo ya bayyana cewa ya tuba, mu ɗin nan mu ne muke gaya wa duniya cewa yana sukan ma'aiki, ga hukuncinsa, ga kaza ga kaza, amma zuciyarmu ta yi nutsuwa, ta yi sanyi da irin wannan maganar da ya zo ya faɗa. Muna kuma fatan Malam Abdul Jabbar ka fito duniya ka ɗauki wannan littafin ka wanda kake cewa za ka rubuta, wanda a cikinsa muna kyautata zage-zage ne aka yi wa annabi da sahabbansa.
Da iyalan gidansa da cin mutunci wa musulunci, wanda aka ce Jauful Fara, wanda muke ce mata Jauful Fira. Wannan Jauful Fira din tunda bata fito duniya ba, ka yi taron ƙona wannan littafi, ka yi taron ƙona wannan littafi don a tabbatar da cewa ka tuba. Abu na gaba kuma, ka fito ka kira almajiranka da ɗalibanka su fito su barranta da abun da kai ɗin nan, domin har yanzu akwai waɗanda suna nan wanda su dama su suke ingiza ka, suke ingiza ka. Tun da kai ka ce ka janye, su kuma za su ce wallahi ba mu isa ba. Ai ina baka isa ba, ko ka janye mu sai mun ci gaba da cin mutuncin ma'aiki, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. To a shaida yana da kyau ka fito ka kira da wa'innan yaran. Akwai wa'inda ba Allah suka nufa ba, akwai wa'inda kuma suna nan sun nufi Allah ne. Wannan babban darasi ne yake nuna mana ashe idan kai babban laifi ko kuma kai wani irin abu ɗama na ilimi ka bayyana tubanka, baka gaza ba, kuma darajanka bai kasa ba, ɗaukaka za ka yi. Imam Malik radiyallahu anhu wa rahimahu ya kai ga ana masa tambayoyin mas'aloli ma Imam Malik sai ya zo wa'innan mas'alolin ya ce ma mutane, mas'alolin da aka tambaye nan ban san su ba, amma wannan ɗaukaka darajan shi yayi, bai kaskanta shi ba. Ashe nasihar da muke ba Malam Abdul Jabbar, da tuntuni ya fito yayi wannan abun, da kimar sa ma ta fi haka, da ba a kai ga jin kunya ba. To amma abin da za mu ƙara fahimta a darasi na gaba shine ba kowa ba ne yake yin abu dan neman halaka. Har Kirista, har wayanda suke gulat na rawafid na Shi'a, har wayanda suke tafiya na Wahabiyawa Izala, har wanda suke tafiya na Boko Haramun, har wanda suke tafiya na kowane irin tafiya, hatta 'yan hakika da kowane firka, da ka iya samun wanda shi Allah ne a ransa kuma wallahi bai gane gaskiya ba ne. Ashe Alqur'ani da ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Da dukkaninmu malamai da suke kiran zuwa ga Allah da su zo su ɗabbaka mana, malamai su zo su ɗabbaka mana wannan ayan Alqur'ani wajen kira bil hikma, da hikima, wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau, da mujadala akan abu da mafi kyau, mutum ya faɗi babban magana kamar mai da ƙaramin magana. A shaida za mu dinga tsamo mutane daban-daban. Je ina zaune sai wani ya kira ni daga wani gari wanda ban san describing ɗinsa har ya gane, duk da cewa mutane da suka kira ban isan ce ga adadinsu ba. Tun ran da aka yi muƙabalan kafin a gama ma wasu suka dinga kira suna neman tuba. Abin mamaki, wani ya kira ni yana kuka, wallahi ina tsaye akan hanya ne sai yanzu hawaye ni ma yana zuba a fuskata. Tambaya ta yi, wane ne? Nace ni ne. Kawai sai kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Lokacin Abdul Jabbar bai fito ya ce ya tuba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace me ke faruwa, wane ne? Gabana ya faɗi. Sai ya ce wane ka yafe min. Nace ni ban san wa ke magana ba. Ya ce baka san ni ba amma ka yafe ni. Nace me ya faru? Ya ce wallahi mun tsane ka, mun tsane ka, mun tsane ka, mun tsane ku, mun tsane ku, mun tsane ku, da kai da ƴan uwanka duk mun tsane ku. Na ce to malam, to in ka tsane mu shi na me yin kuka? Ya ce to ba tsanan ku ba ne yasa nake kuka, tambayar da nake yi malam ka gaya min menene makoma ana a lahira. Na ce makomanka a lahira, ai ko ni a yanzu ba zan ce maka makoma na kaza ba ne a lahira, sai dai ina kyautata zaton makoman mu kaza a lahira, Allah ya sa mu shiga aljanna. Sai ce a'a, na ina daga cikin wanda muna tare da Abdul Jabbar a da'awarsa, wanda kuma kalaman na ya tabbata Abdul Jabbar shi yake faɗa wa annabi, mu muka yadda da shi akan wannan abin. Yaya zami? Wallahi sai na ji kuka kawai ya kama ni. Yace malam shekaru na ba ƙananun shekaru ba ne, na fi shekara aƙalla shekara 50, ka gani ko ya kusan haifana, ya fi shekara 50. Yace na fi kuma shekara 25 ina yin riko da tasawufu, iyaka kenan wajen girmama annabi Muhammadu. Sai na ji hankali ne ya tashi, hankali ne ya tashi, damuwa ya dame ni. Saboda me yasa mutum da yake cikin wannan halin yana tambaya na wai ina ne makomansa a lahira? Malam Allah zai iya yafe min? Na ce akramakum Allahu, Allah zai iya yafe maka, saboda wanda suka zagi annabi malamai sun kasa su gida biyu. Akwai wanda ya zagi annabi akan sani kamar Abdul Jabbar, ba yanda za a ce jahilci ne zalla. Akwai wanda ya zagi annabi akan rashin sani kaman kai yanzu.
Abin da kai kayi ne a rashin sani da kuma rashin ilimi. To Allah subhanahu wataala babban abin da ya rage maka ka koma da yin istighfari. Ba a zamanin da addinin musulunci yake da daula balle a yanke maka hukunci na musulunci. Amma abin da ya rage maka shine yawan salati wa annabi, yawan istighfari, ka kama bakinka. Wannan shine abu kaɗai da zai fitar da kai. La'alla Allah ya duba girman hadaran manzon Allah ya fi maka. Na gaya masa wannan magana, hankalina ya tashi, hankalinsa ya tashi, yana kuka ina kuka. Wanda irinsa suna nan ire-irensa. Wannan yasa nake gaya wa mutane cewa ba kowace tafiya ba ne kawai zaka musu kuɗin goro, kowa lalatacce ne, ba haka Allah ya yi ba. Ba haka Allah ya yi ba. Wannan kuskuren mu ne wanda idan wani ya ɓata maka kai ma yake ƙoƙarin me zan yi in ɓata masa. Mun duba yadda Allah ya turo annabawa da irin yadda suke zuwa su yi kira. Yaya aka yi da Annabi Ibrahim da mutanensa? Kowa ya san abin da ya fara cikin suratul Zariyati. Ashe wannan yake nuna maka cewa akwai wanda wallahi har zuciyansu su ba suna bin Abdul Jabbar ba ne kawai don a more a ci mutuncin annabi ko kuma sahabban annabi. Suna yi ne domin neman gaskiya da neman bawa annabi kariya. Shi yasa da yawansu tun ajiya sun fito sun tuba kafin ma Malam Abdul Jabbar ya fito tuba. Suka ce mun tuba, muna neman gafara, ya Allah ka yafe mana. Allah kuma mai karɓan tuba ne. To amma matsalar yadda take ɗaya ce shine wanda shine ya zagi annabi, ya gaya wa manzon Allah kalma ta tabbata ba annabi ba ne, manzon Allah aka zaga. To wannan kalmar malaman duniya sun tabbatar da tuba yana iya yiwuwa. Mu bambance tuba da hukunci. Tuba shine ka ce Allah ka yafe min, Allah sai yafe maka. Tuba shine ka nemi gafaran Ubangiji, Allah sai yafe maka. Amma hukunci, tuba bai daga hukunci ba. Hukunci kad kafartum ba'da imanikum. Sai Allah ya ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa. Ubangiji yake cewa duk wanda ya suka wa ma'aiki, yi wasa da janabin annabi, yayi izgili, Allah ya ce kada ku ne ku kawo hanzari. Shine abin da Maulan mu Sheikh Usman Bauchi da mai alhurma sarkin musulmi da sauran wasu daga cikin malamai na Wahabiyya ko kuma wasu malamai daga cikin tarika ko wani abu suka ce ba su ga amfanin a zauna ba lokacin, saboda su babu hanyar neman uzuri. In dai ka zagi annabi hukunci za a maka. Kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan kun yi imani. To da Allah ya gaya mana wannan abun, sai Allah ya ce idan ma za mu yafe ma wasu, wallahi wasu sai mun musu azaba. Wannan ya nuna cewa malamai suka ce kaɗan baka zagin annabi da safe ka fito da yamma ka ce na tuba. A'a, hukuncin ka nan, tuban ka za a ma murna, wane ya tuba, yasa muna murna da Malam Abdul Jabbar, yayi abun ƙoƙari, yayi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya sa almajiransa su yi kwaikwayo da shi su ma su tuba. Duk wanda yake maka yana tare da Abdul Jabbar, yau kuma ya zo ya nuna inadi, yayi girman kai, ya nuna maka cewa tun asali ba Abdul Jabbar yake bi ba, tun asali ba gaskiya yake bi ba, tun asali barna da bata kawai yake so a ransa da kuma cin mutuncin annabi da bayin Allah. Abdul Jabbar yayi dabara wa kansa ya fito ya tuba. A ka'ida muku bayani, da za a zo da mutum ya aikata abin da yake dan fashi ne, kafa'u tariq ne, ko kuma a samu wani mutum wanda ya aikata wani abu na kisan kai, katilin nafsi ne, ya zama kuma dukkaninsu an yanke musu hukuncin kisa a musulunci, sai an zaunar da shi an ba shi shawari, wani ka tuba mana, me zai hana zuciyanka ta yi laushi ka koma zuwa ga Allah, ga kaza koma zuwa ga Allah, ka tuba mana. Idan ya tuban kuma sai a dinga Allahu akbar, bawan Allah ya tuba, a dinga masa murna domin ƴan uwansa su samu daman masa addu'a. Sai kuma a kai shi wajen mayanka, sai a danne shi a masa hukunci inda daular musulunci. To amma yanzu babu daular musulunci, ba mu kira da muka ce mutane ku je ku kashe wani ba, mu ba mu sa ba, ba mu ce wani ka je ka kashe wani ba, ba mu sa ba. Sannan ba mu ce wani ka ɗauki hukunci da hannunka ba, ba mu sa ba. Amma abin da muka ce shine yanda muka ba da hukunci a maganan shi wannan wato wake da suna Allahu astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wake da suna wanda yayi magana wa annabi sallallahu alaihi wa sallama a wa something Jega, cewa in kai ɓatanci ga annabi ga hukuncinka.
To wanda ya ɓatanci ga manzo Allah ga hukuncinsa, amma tubansa kuma ba wanda ya isa ya ja da tubansa, amma kuma hukuncinsa ba wanda ya isa ya sai gwamnati wanda take gwamnatin musulunci. A yau babu gwamnatin musulunci, babu daular musulunci, amma mun sani mu ɗin nan Malikawa ne, mazhabar malikiya ake bi a dukkanin kotuttuka na musulunci da ake amfani da su a Najeriya. Mazhaba ce ta malikiya, fahimta ne na malikiya, kusan shine ijma'in malaman Najeriya kafin shigowar wahabiyanci da ruguza mazhaba. Dukka an tabbatar tun daga kan risala, abin da ya shafi askari har mudawwana, wanda ya taɓa sayyidina Rasulullah sallama zindiki ne da a kashe shi. Wannan haka ya tabbata. To amma mu ba mu fatawa akan wani bita'yin mu ce wani a kashe shi ba, amma abin da muka faɗa shine hukunci Allah ne yayi, la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanugriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taktila. Allah yake cewa mal'unina aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taktila. Sannan Allah ya gaya mana cewa innal ladhina yudhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina, azaban muhina. To muna ba da shawari ‘yan uwa su janye kalaman zargi da ɓatanci ga shi wannan mutumi wanda ya fito ya tuba, Abdul Jabbar. A janye kalamai na ɓatanci a gare shi ko izgili. ‘Yan uwa, ku janye wannan kalamai, amma duk lokacin da magana ta dole hujja zai maimaito. Amma yanzu tun da ya ce ya tuba, sai mai amfani da kissan nan na Ghamidiyya. Mutane su sani ko shi Abdul Jabbar ba rayuwansa ba ne a duniya mafi amfani, tubansa Allah ya karɓa shi ne mafi amfani. ‘Yan uwa su sani ba mu son ɓangaranci ya shiga a tafiya. Yadda za ka ga misali wahabiya ƙoƙarinsu da yawa shine wasunsu su ma wasunsu burinsu su ba da kariya wa Abbas Jega akan abun da ya yi na saɓani da ya kawo da keta martaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu su saka wannan hamiyar ba, mu yanke hukunci, mu tsaida hukunci wanda ita za ta yawo akan kowa. Amma mun faɗa babu gwamnatin musulunci, babu daular musulunci, sai dai hukuma tana da iko har zuwa gobe ta ɗauki matakin da ya kamace ta, wanda kamar yadda Allah yana da nasa hukuncin, hukuma tana da hukuncin, tana duba menene zai kawo maslaha wa al'umma, wani dokoki za ta ɗauka wajen ta hana tunzura masoya Annabi Muhammadu, tana da wannan damar. Amma ba to a gurguje, saboda network yana so ya fara babu matsala. Wannan shine hukunci wanda Ubangiji ya tanadar. Mun sani mace ce wace Gamidiyya ta aikata zina, kamar yadda hadisi suka inganta. Bayan ta yi zina sai ya zamto abu ya faru, ta zo ta samu manzo Allah ta ce na yi haddi a tsayar min, haddi ya kama na tsayar min, har aka jefe ta. Bayan an jefe ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa, sai wasu suke maganan cewa ikon Allah ta aikata zina, suna aibata ta. Bayan an jefe ta fa an mata hukunci, manzo Allah ya ce wallahi ta tuba tuban da za a raba mutanen garin Madina zai gabace su gaba ɗaya, zai game su. Ashe mutum zai iya tuba in Allah ya ga zuciyarka ya karɓa tubanka, in matuƙar tuban da kai taubatan nasuhan ne, sannan kuma zai karɓa tubanka, amma kuma wannan ba zai ɗauke maka hukunci na musulunci ba da akwai daular musulunci. Saka Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Da ƙarshe ina kira ga su yaran Abdul Jabbar, ma'ana mabiyansa da fahimtarsa, su duba Allah, su duba manzon Allah. Malam dai Abdul Jabbar ya duba girman Annabi, ya rankwafa wa dalilai da suka gabata gabansa, ya gane halin da ya shiga cikin baya na ɓatanci da tsageranci na yi wa Annabi karan tsaye, ya gane wannan abubuwa ne wanda yake dukkaninsu ba mai kyau ba ne. Ya fito ya ce ya tuba, ya fito ya ce ya tuba. Wannan abin da ya yi, ya ce abin da ya yi ya gane ɓatanci ne ga Annabi. To tun da har ya iya wannan bayyanawan, mu a yau in Bala Abduljabbar ya mutu ko aka ce wani abu ne faru da shi, dan masa addu'a na alkhairi. Amma ko da kuke mabiya bayansa, ku fito ku tuba, ku fito ku tuba, ku fito ku tuba. Wallahi ku tuba, ku tuba, ku tuba, ku tuba. Wannan shine abin da ya kamace ku, ku zubar da wa'innan makamai na yaƙi da manzan Allah.
Ku fito ku tuba, ku janye wannan abin, ku nuna wa duniya kuma kun haifi wajen bin Annabi Muhammadu. Kar ya zama wanda ya ja ka wajen ɓata shi har ya ma wayo ya fita ya bar ɓatan, kai kuma ka riƙe ɓatan kamar ne da ita. Saka mun masa murna, mun masa jinjina akan wannan tuba, sannan kuma muna godiya wa gwamnati da wannan ƙoƙari da ta tsaya ta yi. Allah ya saka wa gwamnatin Kano da alkhairi ga baki ɗayanta. Malaman da suka tsaya aka yi wannan zama da su dukkaninsu, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan kuma za mu ci gaba da karatu insha Allahu domin ci gaba da bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam martani. Kuma muna kira ga mutane ana kishin Annabi, kar kana kishin wani ko dan ƙungiya ko dan alakar ku ko dan zumunci ko dan kasancewa a mai kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine kawai abin da zai ba mu zaman lafiya a cikin addinin mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin society mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwanku Muhammad Nasir Shak Ado Musa daga nan Bauchi nake cewa da kuma huta lafiya.